Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma.
Masu assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Har yanzu muna cikin littafin Bafila na Return, wanda yake mallaki ne ga Tubaɗo, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Haka kuma idan mai sauraro zai tuna, mun kwana ne inda muka ji Rabe ta afka cikin duniyar tunani akan sadaukin zuciyarta, wato Muzaffar. Inda muka ji shi kuma sam baƙo ne shi a cikin al'amarin da ya danganci soyayya, shi yasa ma bai ba wa alaƙarsa da ita wani mahimmanci na daban ba wanda zai iya tunawa a nan kusa ba. Yanzu kwa za mu ci gaba. Zuwa yanzu kam ta sare kan cewar Zafar ba zai taɓa cika alƙawarinsa a gare ta ba na cewar zai dawo gare ta komai daren daɗewa. Ko da kuwa ba nan kusa ba ne, yau gashi ya kwarari kusan shekara ɗaya da tafiya ba tare da ya juyo gare ta ba. Burinta a yanzu shine Allah ya sa a duk inda Hamma Zafar yake ya kasance a cikin farin ciki da ingantacciyar rayuwa, a ko da a ce ba zai ƙara tuna ta a cikin rayuwarsa ba har abada. Za ta ci gaba da yi masa kyakkyawan fata har zuwa ranar da ranta zai bar jikinta. Allah sarki soyayya mai shammata ɗan adam a lokacin da bai yi zato ba. Abuja, Najeriya. Tunda ya dawo ya kasa gudanar da komai saboda ɓacin ran da ya dawo da shi daga zuciyarsa. Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyin gaske, sannan ya miƙe ya faɗa toilet don yin wanka. Bai jima ba ya fito ɗaure da babban tawul da ya ɗaya a ƙugunsa, ƙarami kuma bisa wuyansa. Goge jikinsa ya yi tsaf ba tare da ya shafa mai ba, ya buɗe tafkekiyar durowa ɗinsa da ke manne a jikin katafaren bangon da ke ɗakin. Ya fito da wasu ƙananan kaya marasa nauyi ya sanya a jikinsa tare da yin combing ɗin lallausar sumar da ke kansa, ya fita harabar gida. Da Zainab ya ci karo tana mishi murmushi, ta ce bro Anul Abi da Momi ne suka ce na zo na duba ka ko lafiya. Sun ji ka dawo amma baka zo ka yi lunch ba. Dafa kafaɗar ta yayi suka fara tafiya tare har suka isa main parlour ɗin Momi. Suna ɗan taɓa hira jefi-jefi, sannan ya ce, "QTZ, je ki haɗa mun oats please, ba na son cin komai yau sai shi." Da kallo Momi ta bi shi wanda ya fi kama da na mamaki, ta ce, "Son, akwai abin da ke damun ka kenan? Tunda na ji ka ce Zainab ta haɗa maka oat, me ke damun ka?" Ajiyar zuciya ya ɗan sauke kaɗan, sannan ya ja ɗaya daga cikin kujerun da ke zagaye da dining ɗin ya ce, "Mom, ba wani babban al'amari ba ne fa." Haɗe rai ta yi tana kallonsa. Da sauri ya janye idanunsa ya kalli Abi ya ce, "Please Abi, ka ce mom ta bari mun irin wannan kallon. Don Allah zan faɗa muku komai, ba sai an mun irin wannan kallon ba." Murmushi Abi ya yi mai cike da dattako sannan ya ce, "To na ji, gaya mana me ke faruwa." Ɗan jim ya yi sannan ya shiga sanar da Abi kaf abin da ya faru a tsakaninsa da Fadila ba tare da ya rage ba ko kuma ya ƙara. Ƙura masa idanu mom ta yi bakinta a buɗe saboda tsabar mamaki. Nausata ta yi cikin Daga irin kallon da Momi take yi masa, Abi ya fahimci irin zallar mamakin da ke kwance a saman fuskarta. A fusace Momi ta kalle shi ta ce, "Amma kai dai wallahi an yi sakari, tunda har ka barta baka karya mata ƙafafu ba. Ni wallahi Abi, lamarin yarinyar nan ya fara ɗaga min hankali, musamman ma ɗabi'unta. Wallahi da a ce ba a gida na haife ta ba, tsab zan ce canza min ita akai. Wannan wace irin jarabar rayuwa ce ne?" Dakatar da ita Abi yayi ta hanyar ɗaga mata hannu ya ce, "Look malama, kar ki ɓata mun zuri'a ta hanyar jifan ɗiyata da miyagun maganganu."
A madadin ki mata addu'a. Kar fa ki manta, fushin iyaye tare da kalamansu a kansu yana da matuƙar kaifi a rayuwar 'ya'yansu, don haka kar ki sake furta komai a kanta muddin ba alkhairi ba ne. Insha Allah komai zai yi daidai. Wata rana za ta canza halinta daga baƙi zuwa kyakkyawa. Jiki a mace mom ta miƙe ta nufi upstairs, ɗakin Fadila ta nufa, ranta a matuƙar ɓace. Tura ƙofar ta yi tare da tsayawa a bakin ƙofar tana bin kowace kusurwa da ke ɗakin da kallo. Zaune ta hange ta ta haɗe kai da gwiwa zaune dirshan kan makeken lallausan kafet ɗin da ke ɗakin, fuskarta duk ta caɓe da hawaye. Ƙarasa mom ta yi tana binta da wani ɗan iskan kallo wanda ya sa hanjin cikin Fadila motsawa. Wani sabon marin mom ta ɗauke ta da shi wanda ya sa har sai da kanta ya bugu da allon gadon da ke ɗakin, sannan ta nuna ta da yatsa ta ce, "Ban san wani irin baƙin hali ne ke bibiyar zuciyarki ba. Ban san wani irin baƙin hali ne ke bibiyar zuciyarki ba Fadila. Ke wacce irin mara mutunci ce da har za ki saka hannunki ki shaƙe wuyan rigar yayanki wanda ya girme miki fiye da shekaru 5? Duk haƙuri irin nasa sai da kika ƙure shi Fadila, har ya ɗaga hannu ya mare ki. Why are you behaving like this? Why, Fadila?" Kuka kawai take yi, hannunta still on her face wanda ta caɓe da hawaye gami da majina. Mom bata bar ɗakin ba sai da ta yi wa Fadila tatas sannan ta fito zuwa downstairs inda ta bar su Abi. Jikin Zainab a mace ta kalli Muzaffar ta ce, "Bro, I'm sorry for Fadila's action. I'm sure she will regret what she did to you soon insha Allah. But kafin nan you should forgive her please. Kar abin ya yi mata yawa." Gefen baki ya sake mata ya ce, "It's okay ƙwara. I forgive her since. Ai tun kafin ma na zo gida na yafe mata. So kar ki ɓata bakinki. Share batun kawai, mu yi abin da ke gabanmu." Dariya ta yi. Shi dai Abi cin abincinsa kawai yake yi har ya gama bai ce da su ƙala ba. A haka kowa ya gama cin abincin da abin da yake ayyanawa a ransa. Sai yamma lilis Fadila ta fito daga ɗaki, duk fuskarta ta kumbura abinka da ajebota. Shiru shi ma yunwa ce ta yi mata diran mikiya, shi yasa ma ta fito don ta sama wa kanta abin da za ta ci. Zainab ta samu ita kaɗai a falon, sai kuma Hajara mai aikin su wadda ta ɗan fara manyanta suna hira. Ɗauke kanta ta yi kamar bata gansu ba, ta nufi kicin tana raba idanu ko za ta samu abin da za ta zuba wa 'ya'yan hanjinta. Abin ko ina da kallo amma bata ga wani abin dafawa ba. Kwaɗawa Baba Hajara kira ta shiga yi kamar za ta tashi gidan. Da hanzari Baba Hajara ta iso kicin ɗin tana faɗin, "Ga ni ranki shi daɗe, me kike so?" Wani kallon sheƙeƙe ta bi ta da shi tana wani male baki ta ce, "Ki dafa min indomi yanzu ki kawo min ɗaki." Bata jira cewar ta ba ta juya ta bar kicin ɗin tana wani ɗaga kai kamar za ta tashi zama. Har ta kama step Zainab ta yi saurin cewa, "Oh Allah ya Fadila, ashe kuma haka abu ya faru, babu daɗin ji. Kaico, amma gaskiya na jajanta miki dan daga ganin fuskar nan taki ta maru ba kaɗan ba." Tun kafin ta rufe baki Fadila ta yi wa kanta gadan-gadan tana huci. Da sauri Zainab ta miƙe ta yi waje da gudu tana ihu. Da Abi suka ci karo yana ƙoƙarin shigowa falon kunnensa ɗauke da waya. Da sauri Zainab ta yi bayansa tana tura baki ta ce, "Abi, ka ga ya Fadila ko?" Sa tana tura baki ta ce, "Abi, ka ga ya Fadila ko?" Takaici ne ya kama shi lokaci guda kuma ya zare wayar daga kunnensa yana bin su da kallo ba tare da ya ce da su ƙala ba. Su da kansu suka sha jinin jikinsu. Jiki a mace Zainab ta ce, "Ya sorry Abi, bara mu ƙara ba." Rabawa Abi ya ta gefen su ya wuce tare da mayar da wayar kunnensa ya ci gaba da wayar shi. Gembu, Taraba State. Zuwa yanzu Rabe ta gama fitar da ran cewa Muzaffar zai dawo gare ta kamar yadda ya alƙawaranta mata hakan. Ta fi danganta hakan da cewar ya daɗe da mantawa da ita ma. Modibban ne zaune kan tabarmar kaba yana shan dawo, inda Laure ta fito ta zauna daga gefensa suna ɗan taɓa hira, kamar daga sama suka ji tashin harbin bindiga dab da bujirowar almuru. Da wani irin mugun sauri Rabe da ke bakin murhu ta miƙe tana raba idanu saboda halin da ta samu kanta a ciki.
Fusgar hannunta Modibo ya yi yana suka shige bukkarsa a matuƙar kiɗime. Wata ƙatuwar boransa ya ɗauka a rataye ya saƙala mata ita a kafaɗarta. Lokaci guda kuma ya kama kafaɗunta da dukkan hannayensa biyu yana kallon idanunsa cike tab da ƙwalla ya ce, da alama mafarkin da na jima ina yi dab yake da tabbatuwa Rabi'atu. Tabbas mafarkin bayan Allah gaskiya ne, mafarkin annabawa kuma wahayi ne. Tabbas abin da Ubangiji ke nuna min ta hanyar mafarkina shine ke shirin faruwa. Babu shakka ranar rabuwata da ke ya zo Rabi'atu. Rabuwar mu ta zo a cikin yanayin da gaba ɗayan mu ba za mu so hakan ba, sai dai babu yadda muka iya da abin da Ubangiji ya tsara mana. Ba ni da yadda na iya, dole ne na yi duk mai yiwuwa a matsayina na mahaifinki na ga cewa kin tsira daga wannan babbar masifar da ta tunkaro mu a yau, ko don gudun kar tarihi ya maimaita kansa. Amma baba me yasa sai kalmar rabuwa ta ce, amma baba me yasa kalmar rabuwa za ta fito daga bakinka a lokacin da na fi kowa buƙatar ka? Wallahi baba, tunanina ya gaza kamar yadda shekaruna suka gaza wajen fahimtar kalmar da kake nanata min ta rabuwa. Don Allah baba, kada ka bari bakinka ya sake furta wannan kalmar. Tabbas zuciyata da gangar jikina ba za su taɓa iya fahimtar abin da kake so su fahimta ba babana. Ta faɗi hakan tana wani irin rushewa da kuka ta faɗa a jikinsa. Sautin kuwar jama'ar da ke rigar kawai kake ji tare da ƙara kusantowar harbin bindigun wajen bukkokinsu. Fusge ta Modibo ya daga jikinsa lokaci guda kuma ya daka mata tsawa ya ce, lallai ya zama wajibi ki saurare ni a matsayina na mahaifinki. Idan har Allah ya za mu sake haɗuwa, tabbas za mu haɗu. Amma kuma idan Allah ya raba ganawa a tsakaninmu, lallai ki kasance mai kare martaban mutuncinki har zuwa muhallin da ya dace. Sannan idan ƙaddara ta sake haɗa ki da Muzaffar, lallai ki gaya masa cewa idan da hali to ya cika alƙawarin da ya ɗaukar min a kanki. Idan kuma ƙaddara ba ta haɗa ku ba, lallai kar ki kuskura ki ƙara tako ƙafarki cikin gyambo har rayuwarki ta ƙare a inda kika je. Ya faɗi hakan yana wani irin kuka na taso masa. Wani irin tausayinta yake ji, sai dai baya jin cewar zai iya barinta a tare da shi a wannan hali, saboda sam ba zai juri ganin mutuwarta a gaban idanunsa ba. Ya sani cewar abu ne mawuyaci mace ta rayu a inda bata taɓa, inda babu wani nata, kuma ta rayu cikin salama ko kuma cikin aminci ba tare da ta lalace ba. Sai dai babu yadda ya iya, dole hakan shine mafita a gare shi, a gare su gaba ɗaya. Ɗaga hannunsa ya jina, ga amanar da ka bani nan ta 'yar da na haifa. Ya rabbi samawati wal ardi, ka kula min da ita a duk halin da za ta samu kanta a ciki. Ya Allah, kada ka barta da iyawarta, ka iya mata da iyawarka ya Allah. Za ta sake magana kenan ya dakatar da ita ta hanyar jan hannunta suka fito daga bukkar yana share hawayensa. Ko da suka fito ba su cimma Inna Laure a tsakar gidan ba, hakan ne ya sa Modibo ya leƙa ɗakinta don ya tabbatar da tana ciki ko kuma ta tsere. Can ya hange ta ta haye kan katifar ciyawar ta, jikin daban da rawa babu abin da yake yi. Takawa ya da sauri ya fusgo ta tana turjewa, a haka ya janyo ta suka fito gaba ɗaya babu abin da ke tashi a rigar face sautin harbin bindiga da 'yan fashin ke amfani da ita. Ba ka ganin komai sai ƙurar jar ƙasar da ke tashi a gurin. Hakan ne ya haifar da hargitsewar dabbobinsu, hatta shanunsu duk sun kwance, shanunsu duk sun kwance sun bazama cikin daji a gigice. Cikin jeji Modibo ya nausa da su, banda gudu babu abin da suke yi, a haka har suka fara nisa da rigar. Fizge hannunta Laure ta yi daga cikin na Modibo ta ce, sakarni Modibo, wallahi ban ƙara ko taku guda daga nan. Kana nufin haka za mu bar dukiyarmu da kuma 'yan uwanmu ɓarayi na kashe su kamar tsuntsaye? Hawaye ne ya zubo masa a lokacin da ya tuna wasiyar mahaifinsa na cewa a duk lokacin da masifa ta afka muku Modibo, da zarar ka samu nasarar fita daga gurin da masifar take faruwa kai da iyalanka ko da wasa kar ka bar ɗayansu ya koma. Idan abin da ke faruwa, idan kuwa har hakan ta faru, lallai ɗayanku zai mutu. Idan kuwa har ba a mutu ba, to za ku tafka babbar asara, cikin biyu za a yi ɗaya.
Fashewa ya da kuka, ya janyo Rabe yana kuka ya rungume ta a lokaci guda kuma ya zare jikinsa daga nata ya ce, "Lallai ki yi nisa da wannan jihar tamu, nisa mai tsawon gaske, sannan ki sanya a ranki cewar idan da rabo wata rana za mu sake haɗuwa." Juyawa ya yi da sauri zai bi bayan Laure, da hanzari ta riƙe hannunsa tana kuka ta ce, "Ka yi min alƙawarin cewa za ka jira ni har lokacin da ƙaddarar da ta raba mu za ta dawo da ni, babana." Zai yi magana ta dakatar da shi ta ce, "Ni dai ka yi min alƙawarin cewa za ka jira ni har lokacin da zan dawo gare ka a raye ba tare da ka bari mutuwa ta riske ka ba." Gaba ɗayansu kuka suke yi mai taɓa zuciya. Duk wani mai imani. Da sauri ya ɗaga mata kai ya ce, "Na yi miki alƙawari ‘yata, tabbas zan jira ki har zuwa ranar da ƙaddara za ta dawo min da ke." Yana faɗin hakan ta saki hannunsa tana kuka ta juya ba tare da ta sake juyowa ba. Ta nausa cikin jeji ba tare da sanin inda ta nufa ba. Zubewa ya ƙasa ya fara sharɓar kuka, musamman da ya tuna alƙawarin da ya ɗaukar wa ɗiyarsa wanda bai taɓa gaya mata abin da ya ke ba gaskiya ba daga bakinsa. Sai gashi yau an wayi gari ya yi mata alƙawarin da ba zai iya cika mata shi ba. Ya jima yana kuka sannan ya miƙe ya bi bayan Laure yana mai ƙara jaddada amanar Rabi'atu ga Ubangijin da ya halicce shi. Nausawa ta yi cikin jejin, babu abin da take yi sai kuka saboda rabuwar da ta yi da mahaifinta. Kawai take yi ba tare da ta san inda take jefa ta ba. Ga dare da ya fara yi, babu komai a cikin dajin face kukan gyare da kuma na tsuntsaye. Kasancewar ta Bafulatana daji, hakan bai sa ta ji tsoro ba, because dama a cikin dabbobi ta tashi kuma take rayuwa, so babu wani baƙon abu a gare ta. Babban abin da zuciyarta ta yarda da shi shine there is nothing can happen to her because her father is always pray for her, still by her. He's always pray for her. Da wannan tunanin kawai take tafa zuciyarta na yi mata zafi. Ta sani sarai cewar ita kaɗai ce ta rage wa mahaifinta a halin yanzu, haka kuma ƙaunar da yake mata mai girma ce. Ba ta jin zai iya sadaukar da wannan babbar ƙaunar da yake yi mata a banza. Sabida ruwa baya tsami banza, in ji 'yan magana. Dole yana da dalilinsa mai ƙarfin gaske da har hakan yi rabuwa da ita a wannan lokacin. Ƙirjinta ne ya amsa da sauri, a lokaci guda kuma ta zube a kan gwiwoyinta tare da ɗora hannunta na dama a saitin zuciyarta. Rarrafawa ta yi tare da gyara zaman wannan jakar saƙin da Modibbo ya rataya mata a kafaɗarta ba tare da ta bari jakar ta faɗi ba. A haka ta jingina bayanta da wata ƙatuwar bishiya tana mai da numfashi. Wannan shine abin da ya faru a Taraba, Gyambu a cikin gidan Ruga Harɗo, Abuja, Najeriya. Yau tun da sanyin safiya Muzaffar ya gama shirinsa cikin wata ash ɗin Korean suit iya gwiwa, kasancewar garin da ɗan sanyi sosai. Tsaye yake jikin makeken dressing mirror ɗin da ke bangon ɗakin yana gyara zaman agogon Rolex ɗin da ke hannunsa. Ƙurawa kansa idanu ya kamar mai son gano wani abu a tattare da kansa. Lumshe idanunsa ya yi sannan ya buɗe, wanda hakan ya daidai da saukar idanunsa akan taban ciwon da lallausan gashin kansa ya fara rufewa. Hannunsa ya kai gurin ya janye limsassun gashin kansa, ya janye limsassun gashin da suka fara rufe inda tabon yake. Lokaci guda ya dafe kansa ya ce, "Ya salam." Juyawa ya da sauri ya fita daga bedroom ɗin nasa zuwa falo. Ko da ya fito falo ma tsayawa ya cak, because ya kasa tuna actual abin da ya fito da shi daga ɗakin. Zubewa ya akan ɗaya daga cikin kujerun cikin haɗaɗɗe daga cikin kujerun da suka yi wa falon ƙawanya. Wayarsa ce ta ɗauki ruri, ya duba ya ga sunan Abi yana yawo akan screen ɗin na wayar.
Ajiyar zuciya ya sauke mai ɗan nauyi, sannan ya ansa call ɗin. Abi ya ce, "Son, gobe ne fa meeting ɗin da za a gabatar a India. Ya kamata ka fara shiri akan tafiyar ka zuwa gobe da yardan Ubangiji. Lallai ya kamata a ce kana gurin za a yi komai, because Hajiya Aisha, she is not feeling fine, so ba za ta iya abin da ya kamata ba. Insha Allah." Ajiyar zuciya Muzaffar ya sauke, sannan ya ce, "Insha Allah zan yi ƙoƙarin yin hakan, Abi. And then you should send me her number so that na kira ta na duba ta." "Okay son, I will send it for you insha Allah." Abi ya faɗi hakan yayin da ya kashe kiran gabaki ɗaya. Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri.